Ina son tabbatar muku cewa wannan titi da za a fara shi a yau, wanda kamar yadda kuka sani na a Zango Tudun Wada, wanda kamar yadda aka faɗi ya shiga ward ward guda uku a wannan ƙaramar hukuma na Kaduna South Local Government. Kuma da kuka zaɓe mu, mun muku alƙawari da yardan Allah za mu ƙoƙari mu yi titina da kawo ci gaba ga al'umma waɗanda suke zama a wurare irin wannan wuri, wato talakawa da ke cikin gari. Ba wai za mu buga ƙarfi ba ne kawai a cikin GRA. Shi ya saka kamar yadda Coca-Cola ya magana, titin nan zai bi ƙofar gidan shi. Muna so kowane ƙofar gidan talaka ya tashi da safe ga titi a ƙofar gidan shi. Ba a ce wai titi yana ƙofar gidan irin mu ba da muke zama a GRA. Muna so kuma da kuke wannan wuri, wato Tudun Wada, Zango, Makera da duk ko ina da Anguwar Sunusi, kowa ya tashi ga titi a ƙofar gidan shi da don Allah. Kuma kamar da kuka sani, wannan ayyuka da za a fara a yau, shi contractor ya gaya mu cewa da yardan Allah za a gama aikin nan a cikin wata 4 ne kacal da yardan Allah. Kuma kamar da kuka sani, ba mu fara aiki mu watsar da shi. Duk aikin da muka fara, da yardan Allah muna sa ranar gamawa. Shi yasa shi kanshi contractor mun ɗauki kuɗi kashi 50 cikin aikin shi, mun riga mun biya shi. Mun kuma gaya mishi cewa aikin nan wajibi ne ya gama. Ga contractor kusa da ni, na tabbatar mishi cewa ina so ya titi irin titi da kuke gani a cikin jihar shi za a wurin da gama. Kuma kamar da kuka sani, ci gaba irin wannan, kamar da muka alƙawari, za mu ci gaba da yi domin mutanenmu da ke wannan wuri, mutane masu sana'a.